Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jinƙai. Zargina ake yi, littafi na 29. Written and read by Hasnat. Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. I can't, I can't do it, please excuse me. Dija ta faɗa. Aunty Dija, dan Allah ki yi haƙuri, ki yarda kin ji? Aunty Dija, please, ki yi haƙuri ki zama momina. Amra ta faɗa mata tana kuka. Tashi Dija ta fita daga ɗakin. Ƙafar ta Nurain ya riƙe. Please Aunty Dija, ki yi haƙuri ki yarda kin ji? Ka yi haƙuri Nurain, zan yi tunani. Haka kawai ta ce masa ta fita daga ɗakin. An yi discharging Nabil daga hospital, suna komawa gida bayan sun yi wanka sun huta, sun ci abinci. Daddy ya kira su gaba ɗayan su meeting. Sai da suka zauna gaba ɗayan su, Nabil in banda harara babu abin da yake wa Dr. Najib. Daddy ne ya gyaran murya sannan ya ce, "Assalamu alaikum. To alhamdulillah Nabil, ina taya ka murnar samun sauƙi da kai. Sannan Najib, ina so ka faɗa mana dalilin abin da ya sa kai ma ƙaninka jininka kai masa irin wannan dukan haka. Ina so na sani, kuma kar ka yi mini ƙarya, ka faɗa mini gaskiya." Shiru Dr. Najib ya na 'yan wasu mintuna bai ce komai ba. Najib, kai fa muke saurare. Menene dalilin ka na masa wannan dukan da har ya sa ya kwanta a asibiti? Daddy? Nabil, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ni kaina na san na yi kuskure. Na yi saurin yanke hukunci ba tare da na yi bincike ba. Sai daga baya na gane ba laifinka ba ne ba. I'm so sorry, please, my little bro. To mene dalilin dukan nasa da kai kana ta neman gafara? Nabil ne ya ce, bar shi kawai Daddy, na yafe masa. To shi kenan, amma Najib ka kula nan gaba ko da laifi Nabil ya maka, to kar ka ƙara masa irin wannan dukan. Dan zai iya jawo masa matsala, kuma kar ka manta kai ne babba. Idan kai masa irin duka haka, kaga shi ma zai dinga yi wa Hamra kenan. Please dan Allah a kiyaye gaba. Sunkuyar da kanshi Dr. Najib ya ƙasa, insha Allah Daddy zan kiyaye. Na gode. Idan mun gama magana ina son na je hospital, ina da tiyata. Ba damuwa, ka je kawai. Allah ya muku albarka, ya ƙara haɗe kawunanku. Ku tashi ku tafi. To Daddy. Nabil yana shiga ɗakin shi wayan shi ya ɗauko ya dialing number Afra. Hello? Good evening, my red and shining star. Yauwa Bestie Banana. How are you? I'm fine. Kin san me? A'a, sai ka faɗa. I need to see you, kin ji? When? Today. Okay, da yaushe? Dan nima ina son ganin ka. I miss you so much and I miss your joke. After Maghrib, ki zuba ido za ki gani. Tam Allah ya kai mu. Amin my Afra. Suna gama wayar Afra ta tashi ta shiga kicin. Ta haɗa wa Nabil haɗaɗɗen cake. Ta decorating nashi da whipped cream da colorful chocolate, ya yi kyau sosai. Toilet ta shiga ta yi alwala tare da wanka. Tana fitowa ta shirya cikin ƙananan kaya. Sai ta ɗora abaya a kai. Turare kawai ta saka, ko powder ba ta saka ba. But duk da haka ta yi kyau sosai. Hijab ta ɗauka ta yi sallar magriba. Tana idarwa ta naɗe sallayan ta ɗauko wayanta. Tana shirin fita daga ɗakin ta ji wayanta yana ringing. Hi, ka ƙaraso ne? Eh, ina compound. Ok, ina zuwa. Mayafin abayarta ta ɗauko, ta yafa ta ƙara fesa turare. A falo ta tarar da yaran gaba ɗayansu. Sai ta zo ki raka ni garden, I have a guest. Okay darling. Suna zuwa suka tarar da shi a parking space a zaune a kan motar shi. Yana ta latsa wayarsa. Wani irin kyau ta ga ya mata. Ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar ash color ɗin gizna. Sai ƙyalli take zubawa. Gashi ya ɗora hula ta zauna das a kansa. Ta daɗe tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yana sakar mata wani tsadaddan murmushi. Nabil haɗaɗɗen saurayi ne na gaban kwatance wanda 'yan mata suke yayin sa. Black beauty ne kalan skin ɗin shi kaɗai za ka kalla ka san kuɗi sun zauna mishi. Kasancewan ya taso cikin jin daɗi, ga uwa uba kyau, ga iya ɗaukan wanka, ga kuɗi, ga tashen samartaka. Wata siririyar ajiyar zuciya ta sauke.
Ta ƙarasa cikin takunta na nutsuwa da 'yar yanganta mai ɗaukan hankali. Sannu da fitowa rayuwata, farin cikin raina. Kai ma sannunka da zuwa, mai Nabil. La, uncle, dama kai ne guest ɗin? I remember your face. Kai ne ka ce, "Please, please haƙura, please, please Afra, ki haƙuri ki so ni, in ba ki so ni ba mutuwa zan yi." Gaba ɗayansu sai da ta ba su dariya yanda take acting. Yes, it's me. Ashe kin tuna ni, Amra. Ya kike, ya school? Lafiya ƙalau. Afra ce ta kalle shi da ɗan murmushi akan fuskanta ta ce masa, "Idan ba damuwa mu koma garden mana." No, kar ki damu, nan ɗin ma is okay. Dama I just want to see you ne kawai. Kuma na ganki. Bari na wuce gida. Kai, haba, tun yanzu? Eh, kar ki damu, zan dawo. Ina son na zo na gaishe da dad ɗinki. Ba na so ya gani kawai na zo, ya ganni kawai na zo wajen ƴarsa ba tare da na nemi izinin sa ba. That's why zan tafi yanzu. Ki yi haƙuri, kin ji? Ok, na gode, ka gaida gida. Ni ma haka. Sauka ya buɗe motar shi ya ɗauko wasu ledoji guda biyu. Amra ya fara miƙawa ya ce, "This is for you and Nuren. Then this is for you, my Afra." Kai Nabil, har da hidima haka? Mun gode sosai. Kar ki damu. Ni zan wuce, sai mun yi waya. Okay, bye. Motar sa ya shiga ya tayar ya fita daga gidan. Afra tana komawa cikin gida, idon ta ne ya kai kan cake ɗin da ta yi wa Nabil. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira shi. "Please, dan Allah ka ɗan dawo, na yi mantuwa." Okay. Amma ba zan shigo ciki ba. Eh, kar ka damu, saƙo zan baka. Okay. Ga nan zuwa. Ɗaukan cake ɗin ta yi ta fita, ta ɗan tsaya jiran Nabil ya ƙaraso. Wata dalleliyar mota ta gani ta yi parking a ƙofar gidan. Bata damu da sanin ko waye a ciki ba. Ganin motar da tinted ma, tunani sai ko baƙon neighbors ɗinsu ne. Dr. Najib yana zaune a ofis ɗin shi, ya ji idan bai zo ya ga Afra ba, ba zai iya bacci ba. Hakan ya sa daga ofis ko gida bai je ba, ya taho wajenta. Ganinta a waje ya sa shi mamakin me ta fito yi yanzu da daddare a waje. Ganin motar Nabil ta tsaya a daidai inda take ne ya sa ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Stop crying. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata, saboda wani irin zafi da ya ji zuciyarsa tana yi. Ganin Nabil yayi ya fito daga mota yana sakarwa Afra murmushi yasa ya ji gaba ɗaya ya fara ganin duhu-duhu a idonsa. Kiss Afra tayi akan ƙaton cake ɗin da tayi wrapping da wata haɗaɗɗiyar wrapping paper yasa ya ji ba zai iya jurar ganin Afransa tana wani haka ba. Wasu zafafan hawaye ya ji sun zubo masa. Ba shiri ya ja motarsa ya bar layin a guje. Daga Afra har Nabil sai da suka juya ganin irin gudun da yake yi. Nabil bai ma tsaya ya kula wace irin mota bace, ballantana ya san waye a ciki. Soyayya ta rufe masa ido. To heartbeat, bari na koma, kar na barki a waje, kin ji? Shiga gida, ina kallon ki. Najib da ƙyar ya iya kai kansa gida. Yana zuwa yayi parking, ko rufe motar bai ba ya shiga part ɗin shi. Kan bed ɗin shi ya kwanta yana sauke numfashi sama-sama tare da wani irin tuƙuƙi da ya ji yana ji a zuciyarsa. Tashi ya shiga toilet ya alwala ya tada sallah. Yana idarwa ya ji muryar Nabil a falonsa. Ya Najib, ya Najib, na zo maka da special gift. Ina ciki, Nabil ya faɗa. Ina ciki Nabil, Najib ya faɗa. Menene? Wallahi yayi budurwata ce ta yi min wani haɗaɗɗen cake. Na san kuma kana masifar son cake, that's why na kawo maka. Okay, buɗe mu gani. Wai duk wannan cake ne kamar wani birthday cake? Kai dai bari bros, ai tana bala'in sona ne. Yana faɗa yana buɗewa. Yana gama buɗewa idon Dr. Najib ya kai kan rubutun da aka yi a kai. I really love you, my Nabil. Wani irin zafi dakta ya ji. Da sauri ya faɗa toilet, ina zuwa. Kakarin amai ya fara yi. Tun yana yin amai majina tana fitowa, sai kuma ya koma jini. Kakarin da Nabil ya ji ya yi yawa ne ya sa ya bi shi toilet. What? Bros? Aman jini? What happened to you? You mean kana da ciwon zuciya ko mene? Tabbas. Dija tana gama ayyukanta, fita ta daga gidan, a daidaita sahu ta tare, direct kamfanin su Daddy ta je. Office ɗin shi ta nufa, a lokacin sakatariyar shi ta tashi ta shiga toilet. Hakan yasa bata yi knocking ba, bata yi komai ba, kawai ta buɗe ƙofar da sauri. Da sauri Daddy da Zubi da suke tsaka da kissing junansu. Zubi tana zaune das akan cinyar Daddy, suka firgita gaba ɗayansu. Ke?
Uban waye baki damar shigowa ofis ɗin nan ba excuse? Ko kallon Khadija bata yi ba, kanta ta mayar wajen Daddy ta ce, "Ranka ya daɗe, wajen ka na zo." Ɗan diri-diri ya fara, sannan ya ce mata, "Ina jinki." "Zuwa ne na faɗa maka cewa na amince zan aure ka." "What? Aure?" Zubi ta faɗa tare da miƙewa a tsawace. "Ke mahaukaciyar ina ce?" To, masu sauraro na, I will stop here. In Allah ya yarda gobe zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na 30.